Bibiya ta ake yi, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa, sahabbansa da waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin bibiya ta ake, littafi na 13. Yayin da littafi na 12 muka dakata da dai inda sai kusan ƙarfe 10 tukun ta bar dukansa ta fara ajiyar zuciya. Ganin ya ki sake ta yasa ta dalla masa cizo a ƙirji. Runtse ido yayi, ya ji zafin, amma zafin kukanta ya fi yawa, ya fi kona masa rai. A haka har bacci ya ɗauke ta. Jin saukar numfashinta ya tabbatar masa sannan ta yi bacci. Tunani kala kala ya rinka yi a ransa, sannan shi ma haka bacci ya ɗauke shi. To a wurin muka dakata, to ba tare da bata lokaci ba sai mu wuce kawai. To wannan kenan. ‘Yar uwa, ɗan uwa, ɗan uwa, ‘yar uwa, ki zamo, ka zamo mai yawan karanta Allahumma ajinni fi musibati wa akilni khairan minha. A duk lokacin da kike kai cikin musiba, kake cikin musiba, Allah ka tsare mu. Ki kasance mai karanta Allahumma la sala illa ma ja'altahu sahla wa anta taji alul amra idza shi'ita sala. A duk lokacin da wani abu ya shiga miki, ya shiga maka duhu, ko kuma kana jin wuyar aikata abu, ka kasance mai lazimtan wannan addu'a. Ki kasance mai karanta Allahumma anta salamu wa minka salam tabarakta ya zul jalali wal ikram. A duk lokacin da kika idar da sallah, ka idar da sallah. Shawara ce ba umarni ba. A haka har kiran sallan farko, buɗe idanuwanta ta yi a hankali da suka mata nauyi har suka ɗan kumbura kaɗan saboda azaba. Jinta a jikin mutum ya sa ta ɗagowa tana duban sa. Bacci yake yi a zaune, ita kuma kumbura tana a jikinsa gabaki ɗaya. Tausayinsa ne ya kama ta, ta tsaya tana kallon sa yana sauke numfashi a hankali. Buɗe hannuwan shi ta yi ta sauka da niyyar zuwa toilet ta ɗauro alwala don yin sallar raka'a ta ne fajr. Har ta fara tafiya ya riƙo ta. Gabanta ne ya faɗuwa don bata yi tunanin ya farka ba. Abun da ta masa jiya ne ya dawo mata, har da cizon da ta masa. Wata irin kunyarsa ce ta lulluɓe ta. Tashi yayi ya zo dab da ita, ita kuma ta sunkuyar da kai ƙasa. Ya ce, "Ina zaki je?" "Alwala zan yi," ta bashi amsa. Sanyi ya ji a ransa sosai jin yadda ta amsa masa. That means ta daina fushin kenan. Murmushi yayi sannan ya ce, "Ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri. If you hurt you lonely you are. Oh, you lonely. Wallahi ban san ganin hawayenki. Zafi nake ji a cikin raina, kin ji?" Hawaye ne ya sulalo a fuskanta, da sauri ta sa hannu da niyyar gogewa. Yayi sauri riƙe hannun ya ce, "Sweetie, kawai abin da na miki, please ki sanar da ni, kin ji?" Shiru ta ya jawo ta jikinsa, lafewa ta yi a kirjinsa, amma ta yi shiru. Jijjiga ta yi ce, "Please say your mind there." Cikin son yin kuka ta ce, "Ba kai ba ne ka ce mata habibti?" Gabansa ne mugun faɗuwa, ya ja hannunta suka zauna akan gado ya ce, "Sweetie, duk family ɗin mu haka muke kiran juna. Ko baki ji haka nake kiran Labba ba ne?" Turo baki Anna ta ce, "Shine ita ma hadda wani ce maka habibti da ita kuma Labba, ai babu aure a tsakaninku." Ta faɗa hawaye na gangarwa fuskanta. Babban yatsanta yasa ya goge mata hawaye ya ce, "Ki haƙuri, daga yau na bari." Gyaɗa kai ta ce, "Shine ka karɓi Fairuz a hannunta ka sha, ni kuma ka ce na canza maka da ya? Ai ni ban ga amfanin cewa ta canza min ba. Kin ga ke matata ce, dole ki san abin da nake so da wanda bana so. Ita kuwa ban ga amfanin sanin ta ba." Murmushi ta ce, "Naji, amma Allah ka daina kallanta." "Na daina, sarkin kishi." Sanda ya faɗi hakan kalmar kishi, sai kuma kunya ta kama ta. Gyaran murya yayi sannan ya ce, "Har yanzu fa tunanin yadda za a kai su nake yi." "Suwa?" Hanna ta tambaya, sai kuma ta ce, "Oh sorry, na tuna, wa'annan yaran." Sake baki MG ya ce, "Babbar cikin su fa ta baki sama da shekaru 2, amma kike kiran su yara. Ai dai ita yarinya ce tunda na yi aure, ita kuma bata yi ba." Buɗe baki MG ya ce, "Wani aure? Auren ta har yanzu babu tabbacin auren da har yanzu babu tabbacin yin sa. Idan kina so a san kin yi aure, ki bari na kafa miki shaida, dan har yanzu baki cika farillan aure ba." Yi te kamar bata ji me ya ce ba. Ta kawar da zancen da cewa, "To me yasa ba za mu zauna da aso ba da za mu nema musu wajen zama?" Cikin hikima ya ce, "Tafiya ce ta taso mini, dole ana buƙata na a Russia, so ban san lokacin da tafiyar za ta ɗauke ni ba, shi yasa." Cikin damuwa ta ce, "To ka bar ni a nan mana." Girgiza kai ya ce, "Ba zan iya ba, ban yi miki ƙarya ba." Jikinta ne ya yi sanyi ta ce, "Kana gani to me zai hana a kai su Bauchi wajen mama? Na san za ta kula da su." Jijjiga kai ya ce, "Kina ganin za ta yadda?"
Zan kira ta, tace ko kuma mu je kaga sai mu mata sallama. Harara ya wulla mata ya ce, ba za ki je ba. Kwata kwata kwanan ki uku ne da barin gidan. Yana faɗin haka ya tashi ya shiga toilet. Da safe kamar jiya, yau ma tare suka yi breakfast. Bayan sun gama, ta ɗauki kulolin ta kai musu. Ta yi musu sallama sannan suka ɗauki hanyar Bauchi. Tana fitowa ɗakinta ta nufa ta ɗauko, sannan ta sauka ta zo daidai shi ta zumbula hijabinta sannan ta ce, mu je. Tashi yayi suka nufi shashin kilishi. A falo suka sami Intisar na zaune. Ganin su yasa gaban Intisar faɗuwa, ba dai har ta sauko ba daga fushin da ta yi jiya. In dai haka ne za ta sha wahala ita kenan, tunda tana da saurin saukowa. Da harara ta bi Hanna, ita ko Hanna ta sake mata wani malalacin murmushi mai ma'ana da yawa. Kulewa ta yi da murmushin yasa ta tashi ta yi ɗaki fu. Hanna ta ɗaga murya yadda za ta ji ta. In kina higa ki kira mana Umma. Tsayawa ta yi cak da bakin ciki, wai ita take aika. Bata iya juyowa ba ta fice. Shi ko MG juyawa ya kalli Hanna ya ce, bata girme ki ba ne kike aikanta? Daga kafaɗa ya ce, idan ma ta girme ni ai yayanta nake aure, kaga dole ta girmama ni. Daga kai ya ce, wato kin iya kiran auren nan a baki. Shigowar kilishi ne ya katse musu hiransu. Gaishe da ita suka yi haɗe da yi mata sallamar tafiya. Bata ji daɗin tafiyar ba don Intisar ta bata labarin yadda suka yi jiya. A daddafe ta musu addu'a su kuma suka fice. MG kuwa abin da ke ransa daban ne, shi yasa bai son sakewa, baya son sake ma yara fuska. Gashi jiya dan sakewar da Intisar, dan sakewan da ya da Intisar, har yau ta gan shi ta ki kula shi. An yi na farko kuma na ƙarshe, ya ce a cikin ransa. A zaune suka sami Ummi, gaishe ta suka yi, ta amsa da fara'a, dan hira suka taɓa. Sannan Ummi ta ce, sai zuwa jima za ku tafi kenan? Ina fa? Ya tambayi Ummi. Sallama da mahaifantan mana. Au, Ummi sai mun je? Au, da haka za ka ɗauki yarinyar mutane ka tafi da ita ba tare da ka gaya ma iyayenta ba? Zuwa jimawa ku bi fly ka kai ta, sannan idan kun dawo ku je gidan abbanta, ka san sassafe za ku wuce, don haka ka tashi ku je ka yi booking. Amsawa da to. Ita kuwa Hanna farin ciki ya cika ta, hakan ne yasa ta saci kallonsa ta gefen ido. Ga mamakinta ta ga damuwa, sai ta ga fuskarsa a sake. Suna haɗa ido ya sake mata wani murmushi, sannan ya yi wa Ummi sallama ya fita. Tashi ta ta nufi ɗakin Labba. Hira suka yi sosai, ba ita ta fita ba sanda ya sanar da ita akan ta fito su tafi. Ba su daɗe da isa ba suka Rima suka iso. Ta yi wa Labba, mama da amma bayani, sun fahimce ta, sannan sun yi alkawarin riƙe su kamar 'ya'yansu har zuwa dawowansu. Da ƙyar Hanna ta bar gidan har da ɗan kukanta. MG ya sha aikin lallashi. Bayan azahar kaɗan suka dawo. Sun yi la'asar sannan suka nufi gidan Umma. Ta yi murnar ganin su sosai, nan da nan ta shiga hidima da su. MG ko ya sake da ita kamar yadda yake jin kunyar mama. Kunun aya ta kawo musu da zoɓo da ya sha kokumba ya sha. MG sha yake yi yana santi. Ya kalli Hanna ya ɗaga mata zoɓon ya ce, ina fatan kin iya. Murguɗa baki ta ce, ko na iya ma ba zan yi ba. Au, haka kika ce? Eh, ta bashi amsa ta taƙaice. Oke, za mu gani. Suna tashi ta ce, Na ce, dan Allah mu je gidan Anti Afiya mana. Kallon ta ya ce, idan baki faɗi sunanta ba, ba yadda za mu je. Marere cewa ta ce, yaya Yarima, mu je gidan Anti Afiya please. Murmushi yayi mai kyau wanda sanda gefen kumatan sai lotsa. Ya sa sanda ya san in ta sanya yatsanta daidai dimple ɗin, sannan yatsan ya ɗan shiga ciki. Murmushi ya ƙara ya lumshe idonsa yana jin santa cikin jikinsa. Sun isa gidan Anti Afiya, sai murna take yi da ganin su tunda take da yayan nata bai taɓa zuwa gidanta ba sai yau ta dalilin matarsa, don ta san bayin kansa ba ne, amma ta yi farin ciki sosai da ta gansu. Ba su daɗe ba suka tafi. Leda guda ta bawa Hanna, wanda ni kaina ban san na menene ba. Nayi duk gulma ta haka na hakura, amma dai na ga Bintu ta leka. Ku tambaye ta ta gaya muku. Har gaban motocin su ta rako su, yaron ta na musu bye bye. Sai gidan Samha, nan ma ba su daɗe ba sun ɗauki hanyar gida. Hanna ta ce, ba za mu je mu gaida Modibbo ba ne? Nishi ya ɗan yi kaɗan ya ce, kin tuno min ma ban je masa sallama ba. Iya murna da ganin su sosai. Addu'a ya yi ta musu na alkhairi. Daga ƙarshe yake tambayar Hanna, tana da yin addu'a? Ta ce masa eh. To Allah ya miki albarka, ta amsa da amin. Sai dab da magariba suka yi gida. Masallaci ita kuma ta shiga, ya yi wa Ummi sallama, sai da ta yi sallar magariba da isha'i a can sannan MJ ya shigo suka koma tare. Karfe 8 daidai suna falon sai ga Intisar ko sallama babu, ta yi kwalliya kamar mai zuwa ƙasar kyau, ƙasar gasar kyau. A lokacin MJ na kwance a cikin akan cinyar Hanna.
Yana wasa da gashin kanta. Ranta ya ɓaci ganin su a haka, amma ta share don kilishi ta shaida mata cewa har in dai za ta rinka zuciya to ba za ta ci nasara ba. Da ƙyar ta iso ta zauna ta gaishe shi karab. Hanna ta amshe ta ce, "Lafiya ƙalau ƙanwar mu, ya gajiya?" Takaici ne ya kama ta, lalle Hanna ta raina ta, ita ce za ta gaida ta. Murmushin dole ta yi ganin idon MJ a buɗe. Can Hanna ta ce, "Please Habibti, dan ɗauko mana ruwa a fridge." Kin ji, ta faɗa tana dariya shi umanci. Intisar yi ta yi kamar bata ji ba, kawai tsinkayen muryan MG ta yi yana cewa, "Ki haɗo min da fresh milk." Ba yadda ta iya, haka ta tashi ta nufi fridge. Fresh milk kawai ta ɗauko da cup ta kawo masa. Ganin babu ruwan yasa ya ce, "Ina ruwan yake? Miƙo min." Ki koma ki ɗauko mata. Baƙin ciki ne ya cika ta da za ta miƙa masa sanda ta ɗan rusuna saman bowl ɗinta ya fito. Mistakenly idon MG ya kai wajen, rintsa idanuwansa kawai yayi, a take tsikar jikinsa ya zuba. Rintsa idanuwansa yayi, Hanna ta cafke gorar ta ce, "Please ɗauko min, kishin ruwa nake ji." Sanda ta galla mata rara sannan ta nufi fridge ta ɗauko ta dangwara mata. A ranta ta ce, "Oho dai, kin ɗauko." Tana zaunawa bai fi minti 5 ba Hanna ta ce, "Don Allah wanke min plate ɗin da muka ci abinci, guda biyu ne, babu yawa." Baƙin ciki kamar ya kashe ta, harara take wa Hanna kuwa kamar idanuwanta su faɗo tsabagen kallo. Kenan 2 minutes bata kula ba. Ya ce, "Baki ji mai ta ce ba?" Tana kunkuni ta tashi ta ɗaure. Ita a rayuwarta ba ta wanke-wanke, bata kuma sanya za ta yi ba, amma wai wannan yarinyar ce take sata wanke-wanke. Tana gamawa ta fito ta samu Hanna ita kaɗai. MG ya shiga ɗaki. Kallon Hanna ta ce, "Ba ni kika yi wa wulaƙanci ba. A yanzu ba za ki gane matsayinki ba har sai na shiga gidan." Tana faɗin haka ta juya ta fice. Kulle ƙofa Hanna ta yi ta haura upstairs. Ɗakinta ta je ta yi wanka ta fito, ta sanya wata 'yar ficiciyar sleeping dress ta yi, sannan ta yi light off ta kwanta. Ta san babu amfanin rufe ƙofa don yana da key ɗin. Cikin bacci take ji kamar ana kiranta. Buɗe ido ta yi sannan ta kunna bedside lamp. MG ne tsaye, idanuwansa sun canza kala kamar mai jin bacci. Zama ya yi kusa da ita. Sannan ya jawo ta jikinsa. Tana shirin yin magana ya haɗe bakin su waje ɗaya. Ta so hana shi amma hakan ya faskara. Shin yana mata wasu abubuwa masu wuyar faɗa ya sa ta fara ture shi. Ta yi, ta yi, ta yi, ta yi ya kai hannuwansa cikin rigarta, ta yi sauri riƙe hannun tana kuka. Ganin kukanta ya tsananta ya sa shi sake ta yana bata haƙuri. A haka bacci ya ɗauke ta. Da asuba sanda MG ya wanka kafin nan ya yi sallah, ita kuma ta yi sallah, sannan suka wuce Aminu Kano Airport. Ƙarfe 7 jirgin su ya ɗaga zuwa airport. Wannan kenan. To, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya yi sallah ya karanta ayatul kursi bayan kowace sallah ba zai mutu ba cikin wannan dare face Allah ya gafarta masa dukkan zunubansa a cikin salloli guda biyar ɗin nan. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce duk wanda ya karanta suratul Ikhlas sau 10 a rana ba zai gushe ba har sai an gina masa gida a cikin aljanna. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan falala ce kuma dama ce gare mu musulmai. Jirgin su ya sauka lokacin ƙarfe 6 daidai PM agogon Russia. Tun kafin su yi landing motoci sun zo tarban su yadda kasan za a yi bakon shugaban kasa. Dan ƙasar suna ji da shi sosai, su suka rene shi, suka sa masa, su suka san muhimmancin sa. Wani katon estate ta ga motoci sun danna kansu ciki, soldiers ne ta ko ina, kana gani ka san sun iso, yadda mazaje suke zagaye ko ina suka yi ta guns a hannunsu manya-manya. Inda ta ga suka nufa, wani babba daga cikin estate ɗin. A bakin gidan motocin suka tsaya, buɗe musu ƙofa aka yi, inda yana fitowa suka kame suka zagaya, yayi kaman bai gansu ba. Hanna har zuwa bakin gidan. Ita dai Hanna ta kasa magana, amma za ta iya cewa ko a bata taɓa gani ba, amma gajiya ya hana ta tsayawa ta kalla. Wani soldier ne da ke tsaye a bakin ƙofa ya sa wani card a kofan, buɗewa ta yi, sannan MG ya ja hannun Hanna suka shiga. Sun gaji likis, ɗakin su da ke ƙasa suka sauka don hawa saman aiki ne. Suna shiga Hanna ta zauna a kan bed. Da kallo MG ya bita, bai tsaya ba ya wuce toilet ya yi wanka haɗe da ɗauro alwala. Fitowarsa ya samu Hanna har ta fara bacci. A haka ya sa hannu ya watsa mata ruwa da ke jikin kansa.
Firgigi ta tashi tana mutsutsuka ido, tana ganin MG ta turo baki, ita a dole tana bacci kuma ya tashe ta. "Tashi ki shiga wanka," ya faɗa. "Ni da ka bari na tashi tukunna," Hanna ta ce. Zaro ido ya ce, "Kin san sallolin da ke kanki kuwa? Tashi ki wanka mai sallah, ni ba bacci zan yi ba." Tashi ta, idanuwan ta ya sauka kan park ɗin da ke cikinsa. A ranta tana faɗin komai na MG unique ne, ko a wrestlers da footballers bata taɓa ganin park kamar nashi ba, yadda ka san an jera su, kowanne ɗaya na bin ɗaya. Ganinta ta tsaya tana kallon park ɗin ya sa ya yi murmushi mai kyau wanda sanda kumatansa suka lotsa. A ransa ya ce, "Yarinya, za ki shigo hannuna a hankali." A fili kuma ya ce, "Kina kallon yadda kika yi fitin ɗina ko?" Lakatan hancin ta ya ce, "Ai ba kya jin magana." Ruɗewa ta ta fara kame kame don ta san ya gane batun abin da take kallo. Magana take shirin ya sa yatsunsa biyu ya rufe mata baki ya ce, "Bismillah, tashi ki tafi, tashi ki shiga wanka ko." Tashi ta ta nufi toilet ba musu, tana kunkuni tana cewa sai yayi wani fitowa da mutane ɗaki da gashi sai tawul zai fito yana kallo, ko kunya na baya ji. Sarai ya ji ta amma ya share, ya ci gaba da zura jallabiyansa. Ta daɗe tana wanka sannan ta saka hannunta za ta ciro kayanta da ke jikinta, da ke jikin suit. Garin janyo kayan ta kunna shawa, ai kuwa sharaf ya jika kayan. Takaici ne ya cika ta ganin duk kayan sun jike sai tawul. Dan ma tawul ɗin na da ɗan girma. Ta fi minti 30 kafin ta iya fitowa, tana tafiya tana jan gefen tawul ɗin, sannan ta dukunkune tawul ɗin ta abun nan nata. Lokacin da ta fito, MG har ya idar da sallolinsa, yana zaune a bakin gado. Kallo yake kare mata, yadda ya ga lans ɗinta a waje ya sa shi tsintar kansa cikin wani yanayi na daban. Tashi ya fara nufo ta, ganin hakan ta fara ja da baya, shi ma biyo ta yake, ta juyo da niyyar gudu kawai ya tafo ta. Girgiza kai ta fara, ya jawo ta ya haɗa ta da jikinsa. Babban yatsansa ya sa ya zanna ya fara zagaye ɗinta ya ce, "Wa kike cewa mara kunya?" Shiru ta yi ba ta yi magana ba. Matsa lips ɗinta ya yi da yatsu biyu, sanda ta ɗan yi ƙara ya ce, "Ba da ke nake yi ba." Nan ma shiru babu magana, idanuwanta sun yi zuru-zuru. Ya ce, "Oke, bari in gwada miki ƙarshen rashin kunya." Yana faɗin haka ya sa hannuwa ya fara ƙoƙarin kunce tawul ɗin. Zaro ido ta yi tana girgiza kai, sai a lokacin ta samu bakin magana ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi wallahi ba zan sake ba." "Za ki sake," ya ce, "Ai bakin ki yana ji da magana." "Allah ko ba zan sake ba, gaskiya na gaya maka." Brush lips ɗinta yayi akan nata ya ce, "Ki ma sake." Sannan ya sake ta ya ce, "Ki je ki sallah." Sanda ta rama duk wani sallolin da ke kanta, ta yi addu'o'i, ta ce, "Wai mutumin nan me yake nufi da ni ne gabaki ɗaya kullum sai ringa takura min? Ba dai ɗaki ɗaya zan kwana da shi ba ko? To ba zai yiwu ba." Ya lumshe idanunsa ya filo da hannayensa, ta je kansa ta tsaya. Jin mutum a kansa ya sa shi buɗe ido ya ce, "Ina ne ɗakina?" Ta ce da shi. Murmushi ya ce, "Ki bari gobe in zaɓa mana, amma yanzu bacci nake ji, ni kuma yunwa nake ji." Ta faɗi haka da sauri. Tashi ya ɗauko snacks da drinks ya jona ta, ya ce, "To tashi." Har ta fara ci ta juya ta kalle shi ta ce, "Kai baka jin yunwan ne?" "Ina ji," ya ba ta amsa taƙaice. "To me yasa ba za ka ci abincin ba?" "Bacci nake ji, sai na tashi." Amma ya katse ta da shi, "Ga mace ki zo mu kwanta, ban san surutu." Iya yadda za ta iya ci ta ci, sannan ta bar sauran ta zo ta shiga bargo da ke garin akwai sanyi. Bacci suka yi sosai, ba su farka ba sai cikin dare. Nan ma sallah ne ta tada sannan dan ba su yi ta ba, ba su yi sallan isha ba. Matsa masa ta yi sanda ya ci abinci a wannan lokacin, dan dama tun da suka iso aka tanada musu abinci kala-kala. Kaɗan ya taɓa, sannan ita ma ya sa ta ci. Da asuba ma a gidan MG ya sallah tare da Hanna. Sanda suka yi askar da karatun Alkur'ani sannan suka koma bacci. Sai wajen ƙarfe 8 suka tashi, suka samu an shirya musu breakfast. A baki ta bashi kamar kullum, shi ma ya bata, sannan suka yi wanka suka shirya. MG bai bar an bar kowa ya fara shigowa, a cewar shi bai huta ba tukunna, baya so a zo a dame su. Daukan wayan shi yayi ya ga miss call da yawa da Ummi su Labba, amma na Intisar ya fi yawa. Ɗaya bayan ɗaya ya fara kiran su yana shaida musu isowar su lafiya. Daga ƙarshe kira Intisar ya faɗa mata ya iso, ya ga miss call ɗinta, ya gode. Da ta haɗi ta so ta take shi, amma ya nuna mata ya gaji da yawa bai buƙata. Sallama ta masa sannan ya katse wayar. Kallon Hanna da ke gefen sa ya ga hankalinta baya kansa, ya sauke ajiyar zuciya. Ɗaki ya nufa ya shirya cikin.
Kakin sojoji ya yi matuƙar karɓar sa ya fito. Kallo ta bishi da shi ta ce, "Ina za ka je?" "Office da I'm sorry, ba zan daɗe ba, zan dawo, kin ji?" Na yi wa Shahid magana, zai turo matarsa. Daidai ita ya zo ya mata peck a goshi, sannan ya ɗan tsuguna daidai lips ɗinta ya mata likes, ya ce, "Bye, take care da." Bata ce komai ba har ya zo bakin ƙofa, ya tsinkayo muryarta tana cewa, "Allah ya kare ka." Tsayawa ya cak, wani sanyi ya ziyarce shi, hakika yana ji daɗin wannan addu'a. Murmushi ya mata sannan ya fice. Suka rima kwana 2 kawai suka yi da mama, wata irin shakuwa ta shiga tsakanin su, jinta suke kamar mahaifiyarsu. ‘Yar uwata, babata, ƙanwata, yayata. To za a yi abin da aka saba. Mata da yawa kuna mantawa. Allah ya kiyaye, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya ba da sa'a. Kwata-kwata kalmar guda uku ce fa: Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a, Allah ya kare min kai, Allah ya dawo min da kai gida lafiya. Shikenan fa. Amma yana muku nauyi. Ka dawo, sanin da dawowa, barka da dawowa, ya gajiya, barka, in ce dai lafiya, an dawo, shikenan. Tarba irin wannan miji yake buƙata. Shikenan, sai wata soyayya da wata ƙauna sai shiga tsakaninku. Take care of that, please. Shikenan. Murmushi ya mata sannan ya fice. Suka rima kwana 2 kawai suka yi da mama, wata irin shakuwa ta shiga tsakaninsu, jinta suke kamar mahaifiyarsu. Kula kuwa suna samu daidai gurgudu, haka amma ma na kula da su, sai baba shi ma yana iya bakin kokarinsa sosai, yaran suke bashi tausayi. Su sanato babu irin neman da ba su yi ba, amma babu su babu labarin su. Komai ya canza don sun tabbata akwai shaidu masu ƙarfi a gun yaran. Ita kuwa Hafsa da si Bilal, wato da Kaftin Bilal, soyayya ta yi ƙarfi. Yanzu haka ya dame ta akan yana so ya samu iyayensa, ita kuma ta ba shi dama. Ya shaida mata wannan tafiyar da suka yi zai wuce da shi, dan shi ɗan Libya ne, zai je Libya garin iyayensa. Dama tun bikin ya dame ta kan yana so ya je ga da iyayenta. Ta shaida musu cewa sai an gama. Da aka gama ya ce kwana 3 kenan, amma ta ƙi amincewa. Ganin hakan ya sa ta ba shi dama kawai. Ita kuwa Hanna da zaman kaɗaici ya dame ta, ta ɗauki wayanta ta yi ta kiran 'yan gidansu, daga nan ta koma kansu Ummi. Sai can matar ta shigo. Sanda suka tashi hira su kusan ƙarfe 3 MG ya dawo. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ku koyar da yaran ku karatun Alkur'ani, domin shi lallai mai karanta Alkur'ani ya ce yana cikin inuwar Allah. Yau ma ranar babu wata inuwa, wato ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah, wato ranar kiyama. Allah ka ba mu ikon karanta Alkur'ani mai girma, amin. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ku rinka tuba zuwa ga Allah, wato ku rinka karanta astaghfirullah wa atubu ilaik. Kana kuna kaskantar da kanku zuwa gare shi ko da sau 100 a rana. Hakan yana kusantar da bawa zuwa aikata aiki mai kyau, kuma yana nisantar da bawa zuwa iguje ma mummunar aiki. Allah ka samu dace, amin. Sai kusan ƙarfe 3 kafin MG ya dawo gida, ganin dawowarsa ya sa matar Shaidi musu sallama ta fita. Karasawa ya yi wajen Hanna da ta turo baki kamar za ta taɓo ƙofa. Dariya ya girgiza kai ya ce, "'Yan rigima, an fara kenan." Karasawa ya juyar da gefe yana murmushi, ya tarbo fuskanta ya ce, "Babe, ya ne na ga kina turo baki?" Ya ce, "Ko yunwa kike ji ne?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba kai ba ne, ni ne ne me ka tafi, ka tafi, ka ce za ka dawo da wuri kuma ka ƙi dawowa." "Oh sorry dear, kin san ni kaina ban san zan samu aiki haka ba, amma ai duk laifinki ne." "Laifina kuma?" "Eh, laifinki ne mana, tunda na je Najeriya kika ƙi bar ni sanda na auro ki tukunna. Kin san cewa 6 months kenan ban zo ƙasar nan ba. Na zo na samu matsala da yawa, yanzu dole sai na yi making ɗin su up. Don haka yanzu kin ga ai ba laifina ba ne." Sake fuska ta ce, "Tom, mu je ka ci abinci. Ke kin ci ne?" Ya tambaye ta. "A'a, ban ci ba, ina jiran ka ne." "Ok Tom, mu je ki min wanka sai in ci abinci." "Tab, mu je dai kai wanka, kafin kai sai in haɗa mana abincin." Girgiza kai ya ce, "Wata rana ba sai na roƙa ba ma." Taɓe baki ta ce, "Ai wata rana ka ce." Haka ya shiga wanka, ta fito masa da kayan da zai sa, ta ajiye a kan bed. Ta fita ta shirya musu abinci. Fitowa ya yi da armless shirt da kuma tricota. Ƙarasowa ya dining ɗin yana cewa, "Babe, ba kya tausayi na Ba za ki ji tausayi na ki bani wannan kayan? Ana sanyi fa, ya kamata ki ji tausayi na. Bata ce komai ba har ya zo ya zauna. Zuba abinci ta yi a plate ɗaya, ɗayan kuma ɗan kallon ta ya ce, "Ki zuba, kin zuba kaɗan fa." "Ni ba zan ci ba," ta ba shi amsa ta taƙaice. "Ba za ki ci ba kuma?" "Eh." Ta ce, "Me yasa to? Ni fa ban taɓa cin irin wannan abincin ba." Kallon abincin yayi, sai a lokacin ya tuno cewa ita fa bata saba cin wannan abincin ba. Tashi ta ga yayi, ta ce, "Ka zauna ka ci mana." "A'a," ya bata amsa ta taƙaice. Ta ce, "To me yasa?" "Ba zan iya cin wani abu ba, sweetie na bata ci ba. Je ki ɗauko min mayafinki mu fita na nema miki abinci." "To," ta ce, sannan ta koma. Shi kuma ya shiga ɗauko fanko na jallabiya sabuwa ya buɗe ya saka. Ita ma ta fito suka fice. Haɗe da sojojinsa wanda bai ebi da yawa ba, kawai ebi wanda za su riƙa shi ne don babu hali ya tafi shi kaɗai. A hanya sai zuba masa labari take, yayi shiru, daga alamu akwai abin da yake tunani. Har suka isa bakin wani katon mall wanda zai yi mata shopping na makulashe. Har Hanna ta daɗe ta tabbe ƙofa za ta fito, ya riko hannunta ya ce, "Ki jira ni mana, sarkin yan sor." Ai bai ƙarasa ba ya ji ƙaran harbi, wanda da alamu harbin wajensu ake hara. Lokaci ɗaya kuma aka buɗe motocin wuta sosai, ta ko ina harbi ake yi, har ya kai ga an harbi ɗaya daga cikin sojojinsa. Shi kuma Hanna kawai yake tunani, ya riƙe kanta ya kwantar ƙasa. Ita kuwa Hanna bari kawai jikinta ke yi, sai kuka take ta bi ta ɗagawa MG hankali. Ya rasa yadda zai, yana so ya fita amma ta ƙi, ta rirriƙe shi. Da ƙyar ya samu ya ɓamɓare, ya ce ta rufe idanuwanta, ta kuma rufe kunnuwanta kada ta ji komai. Sai jin shi ta ya ɗaga masa, ya ce, "Yi rufe." Danƙe hannuwanta ta yi a jiki, ya buɗe ɗayan gefen zai fita, don dama duk soldiers ɗinsa sun fita, sauran shi kaɗai. Jin ƙaran buge-bugen ƙofa ya sa ta buɗe idanuwanta, ta ce, "Ina za ka je? Please kar ka fita, za su kashe ka." Murmushi ya yi kawai ya ce, "I love you." Ya saka kai ya fice, ya rufe mata ƙofar garam. Ita kuma da ke motar bullet proof ce, ya saka ya ce ta kwanta. Sai juye-juye take a cikin mota, amma fa bullet baya huda ta. Neman MG kawai take yi. Can ta hango lokacin da Kaftin Ahmad ya cilla masa bindiga. MG ya matuƙar harzuka ganin yadda wasu da ke cikin sojojinsu a kwance, ga mutanen gari yadda abun ya ratsa da su. Ta wajen da mutanen suka kai wa MG ya nufa, harbi kawai yake yi, duk wanda ya harba baya harbinsa a wajen da zai tashi, kisa kawai yake yi. Nan da nan hankalin Hanna ya tashi ganin yadda MG ke kisa ko alamun imani babu. Wata irin tsanarsa ce ta ɗarsu a ranta. Kukan ya ƙi zuwa mata gabaki ɗaya, ai kuwa sai numfashinta ya fara sama-sama. A cikin motar ta sulale ta sume, ko numfashi babu. Su kuwa MG ya ɗauki 30 minutes kafin ya gama clearing komai. Mutum ɗaya suka bari a raye a inda za su bincike shi don su san wajen zamansu. A lokacin aka fara ɗibar wanda suka samu raunuka suka yi asibiti da shi. A cikin sojoji babu wanda ya rasu, sai dai munanan raunuka. Su kuwa sauran mutanen, yaro ɗaya da kuma wani mutum sumtum. Yana buɗe ƙofa ya ga Hanna. A haka da sauri ya sa hannu ya ɗauko ta, ba yadda bai yi ba amma Hanna ko motsi. Ambulance ya nufa ya saka ta, duk hankalinsa tashi, ko numfashi ba ta, ya ɗaura ta akan bed ɗin na likitoci suka shiga wata ta fara taimakawa a wani asibiti. Hannunsa ya duba, yana da tabbacin da jini. Tsoro ne ya kama shi, ba dai an harbe ta a nan ɗan nan ba. Ya fara surutai kamar wanda ya zauce, yana yana huci, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir kamar jini, ganin da gaske jinin da ke jikinta a daga jikinta yake. Sun ɗauki 20 minutes kafin suka isa hospital. Dama tuntuni an san da zuwansu. Ana isa suka karɓi Hanna suka shiga da ita, aka fara bata taimakon gaggawa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, har in dai ka karanta wannan addu'a da safe, Allahumma inni as'aluka janna wa ma yuqarribuni ilaiha min qawlin wa amal, wa a'udhu bika minan nar wa ma yuqarribuni ilaiha min qawlin wa amal. Ba za ka gushe kana karanta wannan addu'ar ba face aljanna ta yi addu'a ta ce, ya Allah, ina roƙo ka kawo wannan bawa naka cikina. Wuta sai ta yi addu'a ta ce, Allah ka kare wannan bawa naka daga shiga cikina. Akwai wani lokaci da wani mutum ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ina so ka bani shawara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, La tagdab, kada ka yi fushi. Sai wannan mutumin ya ƙara cewa, ya Habibullah, ina so ka bani shawara. Sun maƙala Rasulullahi, la tagdab, kada ka yi fushi. Sanda suka yi haka har sau uku da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi tsari daga fushi ta hanyar karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ka raba mu da yin fushi da kuma yanke hukunci cikin fushi. Amin ya Allah, Allah ka samu dace. Likitoci ba su daɗe a kanta ba suka samu suka fito. Suna fitowa wajen MG suka nufa. Babban likitan ne ya ce, Mejo, ka kwantar da hankalinka, she's out of risk now, but tana buƙatar rest for about 2 hours don ta razana. Har yanzu hankalin shi ba a kwance yake ba, tunaninsa jinin da ya gani a jikinta na me. Rike hannun doctor ya ce, jinin da take zubarwa fa, ba dai harbinta aka yi ba? Girgiza kai likitan ya ce, tsoratan da ta yi ne ya sa ta yi menstruation. A wannan lokacin da ke ɗin ya kusa ya sa jinin ya matsa ya matso ya zo, kuma dalilin tsorata da ta yi ya sa ta tsinkewa. Amma bayan haka babu komai. Sai a lokacin MJ ya fitar da numfashi yana furta alhamdulillah, ko idan babu abin da zai iya cewa. Ɗakinta ya wuce, yana buɗe ƙofar da sassarfa ya ƙarasa bakin gado, ya riƙe hannunta, ita kuma tana baccinta, numfashinta na sauka a hankali, fuskanta ya yi fayau, bakinsa ya kai kan goshinta ya sumbata, ya ƙure ta da ido kawai. Wayarsa ce ta yi ƙara, dube-dube fara don shi bai ma tunanin cewa wayarsa na aljihunsa ba. Jin ƙarar a jikinsa ya sa ya kai hannunsa aljihu, yana taɓawa ko ya ji ta ya ciro. Nan ake gaya masa meeting nan da 3 hour. Kallon Hanna yayi duk sai ya ji babu daɗi, kasancewa dole ya tafi kan lokacin ya cika. Hakan yana nufin ba za ta tashi a gabansa ba kenan. Wani ɗan siririn tsaki ya ja wanda sai da ya fito fili, duk sai ya ji ransa ya ɓaci, dan bai so a ce ya rabu da ita a wannan lokaci ba ko da na saƙon ɗaya, balle tana cikin wannan hali. Ya kusan one hour a haka jin kiran sallar magariba ya sa ya tuno da la'asar. Ya sa ya tuna bai yi sallar la'asar ba. Tashi ya yi shiga toilet, ya ɗauro alwala da ke a kan sabon kafet aka shimfiɗa, sai ya yi sallar la'asar a kai, sannan ya gabatar da magariba. Da ke soja ɗinsa ma a asibitin da aka kawo su kenan, ya sa shi fita ya duba su kowanne. Wasu sun farfaɗo, wasu kuma har yanzu babu alaman farfaɗowa. Yana komawa ɗakin da Hanna take, shi da wasu sojoji aka turo masa daga baya. Haɗuwa suka yi da Abid da ke zuwa shi da matarsa da ɗansu ɗaya. Ganin matar Abid ya sa shi tafiya, amma da ƙyar, don hankalinsa yana kan Hanna. Shi da Abid suka juya suka tafi. Su uku suka haɗa motocinsu da sojojinsu zuwa wajen meeting ɗin. Suka ɗauko wayoyi da yawa a wajen awowi da yawa a wajen meeting ɗin. A wajen ne ake shaida musu cewa yadda aka musu da cewa nan da one month ake so su kawo ƙarshen wannan terrorism ɗin, don sun kashe sojoji da yawa da masu mulki. A wannan karon suka kawo MG hari wanda ƙasashe da yawa ba za su iya ta ban gane ba, ba za su iya tunkararsa ba. A haka a haka dai aka tashi a meeting ɗin. A lokacin Hanna ta yi kusan 2 hours da tashi, ganin ta farfaɗo babu MG a wajen, wani baƙin ciki ya kama ta, wato ba zai iya jiran da ta farfaɗo ba kenan, zai tafi damuwarsa. Suna barin wajen babu yadda ba su yi da MG ba, ko gida yayi gani yake yi kamar ya yi shekara bai ga Hanna ba. Ya san duk yadda take yanzu ta farka. Da ɗan saurin sa ya shiga cikin asibitin, ko soldier ɗinsa ma bai jira ba. Yana buɗe ƙofa idanuwansa ne suka haɗu waje ɗaya, wani irin haushinsa ne ya kama ta. Hawaye ta ji yana ƙoƙarin zuwa mata, ta yi saurin kau da kanta. Da sauri ya ƙarasa ya hugging nata, ta har wani ɗan nishi ta yi. Ganin matar Abib a wajen kawai sai kunya ta kama ta. Sake ta yi yana so ya hango ƙwayar idanuwanta, amma fir ta ƙi dan ta yi ƙasa da kanta. Hannunta yake murzawa a lokacin yana tambayar ta, ta ci abinci? Ta ce ɗaga masa kai kawai take, dan ita za ta yi magana to babu shakka kuka ne zai biyo baya. Sai lokacin MJ lura da matar Abid da ke wajen, cewa ya au, na manta Abid yana jiran kenan waje. Dariya ta ce, yaushe zaka tuna? Ai na lura idan kana tare da matarka baka ganin kowa. Shiryawa ta yi sannan ta juya za ta yi wa Hanna sallama. Nare nare ta yi da idanuwanta ta ce, don Allah karki tafi, mu kwana a nan. A'a dai gashi nan ya dawo, na san cewa tun ɗazu da kike magana shi kike jira. Tana faɗin haka ta juya ta fice. Hanna tana ganin ta fita ta juyar da kai, hawaye na bin fuskarta. Kwanciya ta yi ta juya bayanta. Ya zo dab da ita yana mata magana amma ta ki kula shi. Duk yadda ya so ta masa magana amma ta ki fir. Haka ta yi bacci. Kusan ƙarfe 2 Kafin ta tashi nan ma ta ƙi ta mishi magana. Ko da ya matsa sai ta sa masa kuka kawai. Zuwa yayi da niyyar ya riƙe ta ya rarrashe ta, tace ni ka bar ni, bana so. Wallahi na daɗe ban ga mara imanin irin ka ba, har zaka iya kashe rai, wallahi sai dai ka maida ni gidanmu, na gaji. Runtse ido yayi dan ya san hakan za ta iya faruwa, ba yadda za a yi ta ce za a ce ta ga mijinta ya yi kisa kuma ta aminta da shi a wannan lokacin. Gashi yana da tabbacin koko kuwa mai ƙarfi Hanna bata taɓa kallo ba, ballantana kisan kai. Haka ya karasa tana kuka amma ya manna ta a jikinsa, ba yadda bata yi ta ƙwace ba, amma kuma abun ya faskara domin kun sani dai ba za ta iya ƙwace kanta a hannun shi ba. Kwantar da kanta ta yi ta ci gaba da kuka, furzar da iska mai ƙarfi kawai yake yi don bai son kukanta, zafi yake ji a cikin zuciyarsa, ko kaɗan bai son ɓacin ranta. MG a yadda ya ɗauki abun ba haka ya yi zato ba, don har aka yi sallah bai runtsa ba. Hanna rikici kawai take ita ala dole fa ba za ta ƙara kwana ba. Duk yadda ya so ya yi kamin din abun yaƙi. Haka ɗakin ya yi sallah shi ma, daga ita har sai tun breakfast na jiya ne, daga ita har shi a cikin su ba su ƙara cin wani abu ba. Sai a ɗakin ya tashi ya yi sallah zuwa safiya, dole ya nemi sallama wajen likita dan ba zai iya da rikicin Hanna a asibiti ba. Zuwa ƙarfe 9 aka sallame su a mota, ko kallon shi ba ta yi, shi kuma duk wani motsinta yana kan idanuwansa. Suna isa ya ce to ta shiga ta yi wanka. Babu musu ta shiga ta yi, don ita ma kanta wani iri take ji a jikinta. Tana fitowa a wanka ta shirya, sai ga matan Abid da matan Shahid sun shigo. Abinci suka kawo mata ta ci, sai ta ci sai ita. MG ganin ta ci abincin hankalinsa ya kwanta. Sai a lokacin shi ma ya samu ya shiga wanka, ya dan sa wani abu a bakinsa. Labarin abun da ya faru har ya karaɗe duniya, yanzu haka masu Ummi sai neman layinsa suke. Sai da ya wanka sannan ya kunna phone ɗinsa. Wayan Ummi ne ta fara shigowa, ɗauka yayi, daga yadda Ummi ke magana kasan hankalin ta tashi yake. Kwantar mata da hankali ya ce mata babu abun da ya same shi. Da ƙyar ya lallashe ta ya ɗan kwantar mata da hankali. Haka ma mai martaba, kowa idan ya kira sai ya tambayi Hanna, dan babu wanda ya zaton tana wajen abun ya faru. Kowa ya bari akan tana gida. Shi kuwa ganin hakan ya sa bai faɗa musu ba dan bai su hankalin su ya tashi. Intisa da ta kira shi kuka take tsakaninta da Allah, da ƙyar ya samu ta yi shiru. Ajiyar zuciya kawai take, yanzu yarinyar na bawa MG matuƙar tausayi. Oh, yanzu yarinyar tana ba ma MG matuƙar tausayi dan ya san tana son shi ƙwarai. Shi kuwa ko sau ɗaya bai taɓa jin son ta ba, ko da ɗigo ne, ko in dai aka cire na ɗayan uwantaka. Duk lokacin da aka ce wani abu ya same shi, takan fi kowa tunani da tashin hankali. Yana tausayin duk wani mai ƙoƙarin shiga yadda Hanna take. Ya san ko takalmin Hanna sai ya fi shi soyuwa a idanuwansa. Ko da kullum Hanna za ta rinka yankan naman jikinsa, shi dai yana son ta haka. A kullum yana jin zafi idan ya ɗaga ido ya kalle ta cikin ɓacin rai. Shi kansa ya san wannan jarabta ce ta Ubangiji, an ce zuciya na son mai kyautata mata, amma shi nashi zuciyar har in dai akan Hanna ne, ko nuna mata take ko muna na mata take yi. Yana son ta haka. Nisawa ya lunshe ido a fili ya furta, ina son ki Hanna har iya ƙarshen rayuwata, ba zan iya rayuwa ba babu ke. Tashi yayi na filfilu ya fito falo don sake ganinta. Ko da bata ɗago ta kalle shi ba, yakan ji daɗi a ransa idan dai har ya kalle ta a kusa da shi. Juyawa ya je zai yi wayan shi, waya ji wayan shi ta ɗauki kara, ɗagowa Hanna ta yi ta dube shi sannan ta kawar da kai. Ta ɗan canza, ta ɗan ja siririn tsaki. Kallonta matar Abib ta yi ta ce, wani wajen ke miki ciwo? Girgiza mata kai ta yi kawai ta kwanta. Ganin ta lumshe ido ya tsaya daga nesa yana ƙare mata kallo. Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyarsa ganin yadda dangin Hanna suka damu da shi, tun ɗazu suke kiransa don su ji lafiyarsa. Duk abin da ya shafi Hanna yana mutunta shi, yana ba shi kimarsa. Komawa ɗaki ya bar su suna ta hira. Kiran sallah ne ya fito da shi masallaci ya wuce. Bayan ya dawo bai ci komai ba sai da ya tabbatar da cewa Hanna ta ci abinci. Kwana biyu MG duk ya biya rame ya kuma lalace, don ko kallo yadda yake Hanna ba ta yi. Har zazzaɓi sanda ya yi. Gashi saura 5 days su tafi, wanda mutuwa ko rayuwa, babu wanda zai tafi kuma ya yi tunanin cewa zai dawo inda aka tura su. Duk wanda ya tafi wannan yana da tabbacin cewa dawowarsa mai wahala ne, ya riga da ya sadakar a cikin 'yan kwanakin nan. Duk yadda ya so shawo kanta abun ya faskara. Ana washe gari za su tafi, MG ya zo yadda ya ɗaki ya samu Hanna ta koma sama Dan ta daɗe da canza musu ɗaki. Da sallama ya shiga ciki ta amsa, ya nemi kusa da ita ya zauna kusa da ita. Ta tashi za ta yi sa hannu ya mayar da ita ya zaunar da ita. Kawar da kanta gefe ta yi alamar ba ta so ya bata ta tafi. Ya sa hannu ya dawo da kanta ya ce, "Hanna, please ki yafe ni, ki yafe min, ki yafe min. Gobe da ƙarfe 12 za mu tafi. Hanna, babu tabbacin dawowar mu. Hanna, ki yafe mini, ki yafe mini, ki taimaka min kada na mutu ba ki yafe min ba. Ki taimaka na ga farin cikin ko da sau ɗaya ne a rayuwa. Hanna, zan tafi da kunci a raina kasancewar na barki cikin bakin ciki." Kuka ne kubcewa Hanna, rungume ta yayi a jikinsa yana rarrashinta. Haka kawai Hanna ta tsinci kanta da jin zafin tafiyar da MG zai yi. Ji take kamar ta bi shi, amma ta kasa nuna masa hakan. A haka suka wayi gari babu wanda ya rintsa yana jin sanyi a cikin jikinsa. Da safe da ƙyar suka karya, ita dai bata sake masa ba, ba kuma ta nuna masa fushi da shi ba, tana tsaka tsakiya domin dai ta canja ba kamar yadda ya barta ba, sannan kuma bata ƙara sake masa kamar farko ba. Amma cikin zuciyarta tana jin zafin wannan tafiya sosai. Da ƙyar suka isa breakfast, babu mai walwala a cikinsu suka yi. Shi MG damuwarsa ya ga ta sake, amma hakan ya gagara. A haka har lokacin tafiyar su ta zo. Wasu daga cikin sojojin har sun fara tafiya, ba daɗe ba aka buƙaci MG. Idon Hanna ne ya ciko dam. Kawar da fuskanta ta yi kada ya ga hawayenta, amma abun ya fuskara sanda ya gani. Jawo ta jikinsa ya ce, "Please kada ki kuka, kada ki sa na tafi jikina babu ƙwari." Yatsansa ya sa ya share mata hawaye, amma abun sai a hankali, wasu na bin bayan wasu. Haɗe bakinsu ya waje ɗaya ya fara kissing ɗinta. Sun ɗauki sama da minti 20 a haka. Duk yadda MG ya Hanna ta ba ta hana shi ta bashi hana shi ta yi. Da ƙyar ya sake ta yana mai da numfarfashi. Kasa haɗa ido da shi Hanna ta yi, ta yadda ita ya suka nufi hanyar fita. Ya zo dab da ƙofa, Hanna ta damƙe hannunsa, ya juyo ta fara girgiza masa kai. Damuwarsa ya ji maganarta, amma abun ya faskara. Rabonta da ya ji muryarta tun kafin ta yi rashin lafiya. Duk yadda ya so ta yi magana ta ƙi, kawai sai ta saki hannunsa ta koma da gudu. A haka ya juya ya tafi. Yau Hanna kwanan su MG 2 da tafiya, amma ko waya babu. Da ta kira wayarsa kuma a kashe. Iya tashin hankali Hanna ta shiga gabaki ɗaya ta dawo marainiya, ta rame, tana kewar MG sosai. Yau ta tashi da son jin muryar mijinta. Kayansa ta buɗe ta ɗauko tana jin ƙamshinsa ɗaya bayan ɗaya, tana shinshinawa tana lumshe ido. Wani dariya ne ya faɗo mata. Oh, wani diary ne ya faɗo mata kan daga alamu labarin MG ne a ciki. Tsintar kanta ta yi da son karantawa. Balle botil na jiki ta yi, sannan ta zuge zip ɗin littafin. Picture ɗinta ne ya bayyana a cover na book. Gabanta ne ya faɗi. Ta san dai wannan pic ɗin ya yi kimanin 10 years. Buɗe shafin farko ta yi. To, za mu buɗe shafin farko a littafi na 14, a nan za mu dakata a littafi na 13, kuma afuwa. Insha Allahu za ku ji ni a littafi na 14, kada ku ɓata rai ko?